من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, musulmi 'yan uwa da muka taru a cikin wannan masallaci na cikin wannan gari mai albarka, garin Gazawa, ina musallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya cikakka ta tabbata ga Allah subhanahu muka sake samun dama halarta a wannan gari mai albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi wanda muka faro kusan wata 3 ko wata 4 da suka wuce baya. Allah bai sa na samu damar dawowa ba sai a yau. A yau kuma 8 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara ta 1447, wanda kuma shi ne daidai da 28 ga watan Disambar, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana shekara ta 2025. Wannan littafi na san dai duk kun mance yanzu ina ma muka tsaya. Ala ayyi halin dai sunan shi Tarbiyatul Aulad, tarbiyyar 'ya'ya a cikin hasken Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan karatun da muka yi, mun yi bayanai kamar haka. Mun yi bayani bisa kan babin harko a cikin wannan littafi, inda malam ke bayani bisa kan cewa su 'ya'ya ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana son ka gane ni'ima ce, ka kalli wanda Allah bai bashi ba, ka ga irin faɗi ka tashin da yake dan neman su. To saboda ka naka ka bar ganin sun sha maka kai. Wani wannan yaron naka mai bata maka da rai kullum shi yake fatan Allah ya bashi, shi ne yake fatan in Allah ya bashi irin naka ɗin ma shi alhamdulillah. To saboda haka kakkare na kyauta wa ta'ala ya baka. Har nan ma muka ce mutanen duniya sun kasu kashi huɗu dangance da abin da ya shahi 'ya'ya. Muka ce akwai mutumin da shi ɗan uwan Annabi Lutu alaihi salam ne. Menene ake nihi da haka nan? Ana nihin shi baya da 'ya'ya maza, duka 'ya'yan shi mata ne, ko kuma ba ta da 'ya'ya maza, duka 'ya'yanta mata ne. Akwai wanda ɗan uwan Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Annabi Ibrahim alaihi salam muka ce baya da 'ya'ya mata, 'ya'ya maza kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Muka ce akwai wanda ɗan uwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ɗiya maza, yana da ɗiya mata, uku maza, huɗu mata. Muka ce akwai wanda ɗan uwan Annabi Yahya alaihi salam ne. Shi Annabi Yahya bai da ɗa ko guda a duniya har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma yana nan ƙunshi a cikin wannan aya da take cikin Suratu Shura, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi ke da iko na dukkan abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai. Ya khluqu ma yasha, Allah na halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba da kyauta ta ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da sai ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko kuma Allah ya ba wani kyauta ta ‘ya'yan kala biyu, da mazan da mata. Sai ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah kuma yana sa wanda yake so ya kasance baya haihuwa. Allah ce innahu alimun qadir. Dan ka tabbatar da cewa ba daga gare ka ba ne, daga Allah ne. Sai Allah ya ce shi masani ne, ya san abin da yasa bai baka ba. Yana yiwa a baka dan ya kasance dalilin halakar ka kai. Yana yiwa a baka ɗan ya kasance shi ɗan ba zai hana ka da komai ba, zai hana ka yin wasu aikawa da suke na alheri. To sai Allah ya hana maka, ba wai dan ba ya san ka ba. Wa'anda kuma ya ba, ba wai dan ya hisan su ne yake hana musu ba. To sai Allah ya ce qadir, Allah shine ke kaddara komi, shi ke tsara komi. In ya baka ƴaƴa mata zalla akwai hikima, in ya baka ƴaƴa maza zalla akwai hikima, in ya baka mazan da mata akwai hikima, in ya hana maka akwai hikima, akwai dalilin da yasa bai baka ba. Sannan muka yi magana bisa kan cewa su 'ya'ya da muke ganin su Kwalliya ce, ƙawa ce ta duniya, wa fitna, sannan kuma jarabtawa ce. Wannan shi kuma ɓangaren abin da ya shafi kwalliya muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata ma mutane son sha'awoyi na duniya na daga mata da 'ya'ya. In mutum ya ɗan yi ‘yan diga shi, ya ɗan samu ‘yan kuɗin shi, farko abin da zai fara tunani ya yi aure don ya sami 'ya'ya. Kenan ɗan adam ne ke da irin wannan ɗabi'a. Duk irin yadda za ka yi da ɗan adam sai ya yi wannan. Wajen ɓangaren da ke nuna cewa su fitina ne ko kuma jarabtawa ce, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle su 'ya'yanku da dukiyoyinku ba komai ba ne illa fitina, illa jarabtawa. Wallahu indahu ajrun azim. Shi kuma Allah a wajen shi jingawar take mai girma take. Mun yi magana bisa kan cewa annabawa da mutanen ƙwarai sun ɗora yi wa kansu addu'a bisa kan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zuri'a ta gari, zuri'a ta ƙwarai. Kenan kai ma ka ɗora yin koyi da shiryar wa'annan annabawan da wa'annan mutanen ƙwarai. Muka yi magana bisa kan Annabi Zakariya alaihi salam, yake cewa qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Annabi Zakariya yake cewa ya Ubangiji, ka bani zuri'a wadda take mai kyau daga wajenka. Haka kuma mutanen ƙwarai su ma Allah ya ba mu labarin cewa suna yin roƙon Allah bisa kan Allah ya ba su ‘ya'ya na ƙwarai da mata na ƙwarai. Kenan kai ma ka ɗora roƙon Allah, Allah ya baka na ƙwaran. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sannan muka zo muka yi bayani bisa kan wace fa'ida ake samu idan aka samu ɗa na ƙwarai duniya. Muka ce yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan fa'idodin da ake samu. Shi ɗa na ƙwarai idan ka bar shi duniya, lada aikin da zai aikatawa tana ji maka. Sannan addu'ar da zai ɗora yi maka ita ma tana ji maka. Shi ɗa na ƙwarai in ka bar shi duniya kamar ka bar masallaci ne duniya. Duk lokacin da aka yi sallah a ciki sai ka samu lada. To shi wannan yaron tun da dalilinka ya samu wannan shiriya, kana da kamashin wannan shiriyar da ya samu. Dukkan abin da ya aikata na lada sai Allah ya baka shi. In ka ce ayo kamar kaka, to in yayi zunubi fa, in ka koyar da shi zunubi fa, aikin zunubi, ka samu zunubi ko ba za ka samu ba? Ka samu. To haka aikin lada shi ma haka nan. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ce idan ɗan adam ya rasu, aikin shi wanda zai yi ya samu lada ya yanke, sai daga abubuwa guda uku. Muka ce ko dai ya yi sadaka jariya, ko kuma ya bar wani ilimi wanda ake amfani da shi, muka ce ko kuma ya bar wani yaro wanda yake na ƙwarai wanda zai ɗore mishi addu'a. Kai mun ma ambata wani hadisi muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum idan ya mutu zai waye gari tsakanin ƴan uwan shi mamata, ya ga Allah ya ɗaukaka darajar shi a cikin aljanna. Jiya yana mataki na 2, gobe sai a gan shi ya kai mataki na 10. Ya ƙaru ko bai ƙaru ba? To idan aka tambaye shi ko kuma ya tambaya, ya ce ya tambayi mala'ikun da suke kula da aljanna suka ce ta ina ne na samu wannan ɗaukaka? In ya musu wannan tambaya za su ce mishi? Fa yuqalu, sai a ce mishi bistighfari waladika laka. Ɗanka da ka baro duniya jiya ya maka gafara, ya nema maka gafara wajen Allah. Jiya ya ce ya Allah ka gafarta wa mahaifina wane da ya rasu. Da Allah wannan bai isa falala ba. Haka kuma sai muka zo muka ce yana zama wajibi akan iyaye su tarbiyyanci 'ya'yansu akan su zan mutanen kirki. Wajibi ne, saboda idan ka tarbiyyanci ɗanka akan zama mutumin kirki, amfaninka ne sannan kuma amfanin shi kan shi yaron ne. Sai muka zo muka yi magana bisa kan abin da ya shahi shiriya. So da yawa mutum zai ce maka ni ina yin bakin ƙoƙari na, amma yaran nan sun ƙi shiriwa. Uwaye maza da mata kana jin suna kuka da wannan abu. Wani zai tsaya ya kuka bisa kan ɗan shi, yana ganin 'ya'yan mutane sun zama mutanen kirki, amma shi na shi ya ƙi gyaruwa. To shiriyan nan daga ƙoƙarinka ne ko daga Allah ne? To shiriya sai muka ce kala biyu ce. Akwai shiriya wadda ake yin ta ko kuma ake samun ta ta hanya a sa mutum ga hanya. Ita ce ake ce mata hidayatu dilala wa irshad wa bayan. Shirya ce ta an samu wani ya shiryar da yaro, ya mishi wa'azi, ya nuna mishi abin da ke da kyau da abin da bai da kyau. Jan hankalin da kake yi ma yaro shiryarwa ce. To wannan nau'in na shiryarwa shine shiryarwa ta hanyar sawa ga hanya. Mun gane? To wannan akan kowa ne take. Malami dole ne ya shiryar da mutane zuwa ga abin ƙwarai. Mahaihi uba dole ya shiryar da mutane yaran shi akan abin da ke na ƙwarai. Haka uwa, haka ‘ya'ya maiya dole su yi wannan aikin. Mun gane? To amma nau'in shirya ta biyu ita ce hidayatu tawfiq wal ilham wal qabul. Ita shirya ce wadda Allah ke sa bawa ya shiryu, ya mishi tawfiki akan shirya. Allah ya datar da yaro. Irin wannan zaka ganin yaro ya hito daga gida na mutanen da ba mutanen kirki ba, amma sai kaga ko mace ko namiji daga cikin yaran nan ya hito a matsayin mutanen kirki. Abin bakin ciki in mace ce sai ta ki auruwa saboda babanta ɗan daudu ne. Ɗan daudu na haihuwar yarinya ta kasance maharrace ƙur'ani. To ɗan daudu nan shi ya zata masa kan hanyar ƙwarai tsakani da Allah. Ko da ya azata ya bata abin shi. Mashayin giya sai ya yarinya ta harrace ƙur'ani. Duk inda kake neman yarinya wadda take kammalalla ta kammala, amma babanta mashayi ne. Akwai matsala ko babu? To irin wannan hidaya ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma duk wa'azinka, duk iya wa'azinka duniya sai ka bar mutanen da suka ƙi imani da kai, sai ka bar mutanen da suka ƙi shiriwa. Wani yana shiriwa dalilin wa'azi da ya kalla na sekund 30 ga statue ya bar abin da yake yi. Wani kuma za a shekara 30 ana mashi wa'azi ya ƙi shiriwa. Haka ne ko ba haka ba? Shekara nawa aka yi ana wa'azi, wani ko saurari ma bai ma zuwa wurin da ake yin wa'azi bale saurara. Amma wani dalilin sekund 30 zai jin wani malami ya wata magana ga statun wani zai ji, amma wannan mutum ya bar wannan abin da yake har abada. To wannan shirye ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake nihi da cewa kai baka isa ka shiryar da wani ba. Wa ke shiryarwa? Allah ke shiryar da wanda yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayyayi da wanda ya rene shi Abu Talib. Wanda ya rene Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan shekara 9 har ya kai shekara 40 ga hannun shi, har da 'yan kai yana ta wahalar kula da shi. Ƙarshen al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam yayyayi wannan bawan Allah ya musulunta, ya kasa musulunta saboda yana miyagun abokai su Abu Jahal da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarda shi yana cikin magagin mutuwa. Ka ce la ilaha illallah. In ka ce la ilaha illallah ka mutu yanzu, ya ce kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Kalma ce wadda za ne jayayya dalilinka a kanta ranar tashin kyama, Allah ba zai saka wuta ba. Za ka ba ni dama in yi jayayya da mala'ikun da za su kai ka wuta. Amma in ka mutu baka ce haka nan ba, akwai matsala. Amma miyagun abokan nan nashi kawai sai wani ya zo wajen kunnen shi ya ce mashi to za ka mutuwa ka bar addinin kakanka babanka Abdul Muttalib, ai kayan abin kuma ka bi yara, addinin yara za ka bi, ka bar addinin kakanka. Haka suka ta yi mishi. Annabi ya ce la ilaha illallah, ya kau da kai, su mishi magana ya kau da kai. Ƙarshe da mutuwa ta zo sai ya ce ala millati Abdul Muttalib, ina akan addinin Abdul Muttalib babana. Allah ya karɓi ran shi. To dan Allah duk hikiman mutum mai wa'azi, duk iyawar shi ya kai annabi, to ya aka yi bai shirya da kakan shi ba? Kenan shirya daga wane? Sai Allah. Kenan ka yi tama yaro Roƙo ga Allah, Allah shirya da shi. Kai kai kai, ya ƙi shiryawa. Roƙi Allah, Allah shirya da shi kawai. Ba daga gare ka ba ne. In iyawa ne, ba a yi annabi ba. Ɗauki Annabi Lut alaihi salam, ɗauki Annabi Nuh alaihi salam. Annabi Nuhu cikin 'ya'yan shi sai da aka samu wani wanda ya kahirta, matar shi kuma ta kahirta. Iyakar da da'awa da iya salo na kiran mutane, shekara 1050 Annabi Nuhu yana kiran mutane, amma matar shi ta ƙi musulunta. Sannan kuma 'ya'yan shi aka samu ɗaya daga cikinsu ya bauɗe. Yana ji yana gani Annabi Nuhu alaihi salam sai da ya bar ɗan shi ya halaka. Ya yi jirgin da Allah ya ce mashi ya yi, ya sa kowa da komi wanda Allah ya ce ya sanya. Bai yanke tsammani ba, abinka da ɗa da mahaifi. Ya ce, ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, ka zo ka hau wannan jirgin tare da ni, kan kasance daga cikin kafirai wanda za su halaka. Kawai kalli baban shi ya ce mashi, qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Yace zan tai zuwa ga wani dutse in hau, in ruwan suka zo ai ba za su iya gilgije dutsen su tai da shi ba. Kadiba ka gani. To shi yasa muka ce nan shiriya kala biyu ce. Akwai shiriya wadda mu Allah ya ba mu damar mu yi ta kuma ta shiga kunnan wanda muke son mu shiryar da su. Akwai kuma shiryar da ko da mun yi wa'azin, sai in Allah ya yarda ne abin ya kasance. In Allah ya yi mutum hallakakke ne, to hallakakke ne, ba yadda ka iya, sai dai ka yi haƙuri. To wannan kaɗan daga cikin abin da muka karanta wata 4 da suka wuce baya. Yanzu sai mu shiga a cikin darasin yau insha Allah. To malam littafi sai ya ce akwai wasu hanyoyi wanda addinin Musulunci ya zana wa'anda mutum ya kamata ya bi su don saboda tarbiyyar 'ya'yan shi. Tarbiyya wani abu ne wanda ake gina shi tun kahin yaro ya zo duniya ake gina shi. Shi yasa a nan ciki za mu ganin hanyoyi masu yawa da malam ya ambata wa'annan hanyoyin duk wanda ya bi su, to insha Allah Allah zai ba shi zuri'awar take mai albarka. In kuma ka bi su ka ga ba haka ba, to ka tabbatar da cewa Allah ya jarabce ni ka ne, yadda Allah ya jarabci Annabi Nuhu alaihi salam. Yadda Allah ya jarabce su, kai ma ya jarabce ka. Hanya ta farko ita ce, mala ya ce, nabda'u awwalan bi islahin nafsi. Dole da farko mu fara gyara kanmu da kanmu. Tarbiyya tana farawa daga gyararren uba da gyararren uwa. Duk lokacin da kake son 'ya'yanka su gyaru, to ka fara gyara kanka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kawunanku da 'ya'yanku daga shiga wuta. Da wa aka fara? Anfusakum, da kawunanku aka fara. Babu yadda za ka kira yaro bisa kan aiki wanda yake na ƙwarai kuma kai ba ka aikata shi, yana gani. Shi yasa idan baban yaro yana shan taba, ɗan shi sai ya sha. Saboda babu wata aya wadda ta kai girman baban shi a idanun shi. Babu wani malami wanda ya kai girman baban shi a idanun shi. Idan uba yana shan giya, ɗan shi sai ya sha. In uba ɗan moɗi ne, ɗan shi sai ya moɗi. To shi sa duk irin yadda kike son ki ga ɗanki ya kasance, to ki kalli wanda za ki aure da 'yan gidansu, to irin wannan ne za ki haihuwa. Kalar baban shi kalar shi. Allah kiyaye. Ya ce fa salahul abi wal um, gyaruwar uba da gyaruwar uwa, min abrazil asbabil mu'inati ala tarbiyatil abna, suna ɗaya daga cikin maye-mayen dalilan da suke taimakawa wajen tarbiyyar 'ya'ya. Suka ce li annahumul qudwa, saboda uwa da uba su ne abin kwaikwayo. Wal auladu yuqalliduna aba'ahum wa ummahatihim. 'Ya'ya suna kwaikwayon uwayensu kuma suna kwaikwayon uwayensu mata, da uwaye maza da uwaye mata, dukkansu suna yin tasiri bisa kan wannan.
Alwaladu yuqallidu abahu, yaro yana kwaikwayon baban shi ne cikin dukkan abin da yake aikatawa. Wal bintu tuqallidu ummaha, ita kuma diya tana kwaikwayon mahaihiyarta, kenan uwarta mace, cikin duk abin da take aikatawa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walladina amanu, kuma wanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kuma zuri'arsu ta bi su da imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu sadar da zuri'arsu da su ranar tashin kiyama. Ana nihin a nan cikin wannan aya, idan mutum ya kasance mai gida a nan duniya yana da mata guda biyu da 'ya'ya guda 10, mun gane ko? Idan mai gida ya kasance mutumin kirki ne, 'ya'yan nashi su ma suka bi shi da zama mutanen kirki. To amma sai ya kasance aikinsu, shi yana gida na 10, amma matan shi da 'ya'yan shi, shedan ya dan yaudare su, wasu suna gida na biyu, wasu suna gida na uku, wasu suna gida na huɗu. Kaga ba su kai darajar mai gidan ba ko? To shine sai Allah ya ce idan suka bi su da kyautatawa, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu sadar da zuri'arsu zuwa gare su. Za a ɗauka wa'annan iyalan nashi sai a kai mashi su can wurin saboda ya ji daɗin zama da su a cikin aljanna. Mun gane wannan shine hanya ta farko, shine mu gyara kawunan mu, mu da kanmu. Idan muka gyara kanmu, to yaran mu za su ɗora ɗauka abin ƙwarai daga gare mu, abin kirki daga gare mu. Sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce ikhtiyarul ummi kenan as-saliha. Idan za ka neman aure, ka nema ma 'ya'yanka uwa wadda take ta ƙwarai. Shi yasa so da yawa idan aka zo ana neman aure, idan kaga uwa mace ta ce maka kakka auri wance, to kakka aure ta. Nan kamar na shiga cikin mata, na ga malam ka ɗago ka kalle ni. Gaskiya ce. In uwa mace ta nuna maka wata yarinya ta ce kakka aure ta, ka zo da ita, komin kyawun yarinyar nan, in uwa mace ta ce kakka aure ta, kakka aure ta. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Su ta za su yi haka nan ne. Me yasa? Saboda su uwaye mata su da suka yi sanin mace ta ƙwarai fiye da namiji. Su ke haɗuwa da su wajen biki, su suka haɗu da mamata wajen biki, su suka yi yawon su na 'yan matantaka tare da mahaihiyar ita wannan yarinya, su suka san komi. Kai baka san komi ba. In so yana zama samu, in aka ce kakkai kakkai, ya yi zama alheri. To shi yasa zaɓen uwa ta farko ta gari shine babban abin da ya kamata a ce mutum ya yi. Za mu ganin wani mutum da ya zo ya zaɓe wanda yake ba na ƙwarai ba, mu ga irin yadda ya kasance. Mala ce inna man yuridu thimar al-yani'a yabhathu an al-ard at-tayyiba. Duk mutumin da ke neman ya samu shibkawar take ta ƙwarai, sai ya nemi ƙasa ta ƙwarai. Wanda duk ya shibka hatsi bisa kwalta, ya hito? Bai hitawa. Wanda ya ta cikin jibji ya shibka hatsi, ya zai kasancewa? Ya ciyu? Ba zai ciyu. To saboda haka duk mutumin da ke yin shibka ya nemi ƙasawar take mai kyau. Mala ya ce wa bani hikmati zawaj al'azima injabul aulad. Yana daga cikin hikima ta aurewar take mai girma shine haihuwar 'ya'ya as-salihin, wanda suke na ƙwarai. Ya'buduna Allah, wanda za su kasance suna bautar Allah, wa yakununa dhukhran liwalidayhim, su kasance wata babbar ajiya ta uwayensu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwaju alwadud alwaluda, ku auri mata waɗanda suke masu haihuwa muku 'ya'ya, sannan kuma masu son ku. Kakka auri macen da ba ta son ka. Kurin ba maza ba ne ba, ashe nan muke abun nan ba. Annabi ne ya ce kakka auri wadda ba ta son ka, zaman ba yin daɗi. Ka auri wadda take haihuwa kuma wadda bikum al-umama yawm al-qiyamah. Annabi ya ce za ni yin alfahari da yawan ku gaban sauran al'ummomi ranar tashin kiyama. To amma SK annabi yana iya alfahari da ɗan kaɗan ƙwaya.
Kenan nan yana nuna cewa tunda dai alfahari za a yi da yawan mu ranar tashin kiyama, kenan sai mun kasance mutanen kirki. Saboda annabi bai zawa da taron yan ƙwaya a cewa an ga duka al'umma ta ce wadda kuna ciki, kai shi kenan tunda ka shiga cikin al'umma annabi magana ta ƙare. Sai ka yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yau sai da ya nuna mu wa'annan hanyoyi ya kamata mu bi wajen yin aure, wajen neman matar da za mu aura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Mutane a duniya in kaga sun yi aure, suna auren mace saboda abubuwa guda huɗu ne mahi yawa. Mahi yawa in ka kura ango ka ce mashi dan menene ya auri matar da ya aura, to sai kaga ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda huɗu ne. Na farko, limaliha, ana auren mace don saboda tana da dukiya. Akwai maza wanda suke da irin wannan mata ta zuciya, su suna neman mace mai dukiya, ko dai hajiya ya jagwal ya kasuwa wadda ta tara kudinta da kanta da ƙarhin nata na kanta, ko kuma wadda aka mutu aka bar mata dukiya, ya lallabo ya canya dukiya, yaran ya ta sha kansu, kuma shi ɓarawo ne saboda ba da gaskiya yake ba. Wali hasabiha, ana auren mace don saboda darajar gidansu. Ana yi ko ba ai? Mutum ya ce maka ai shi ɗiyar wane ma yake aure. Wa jamaliha, ana auren mace don saboda kyawunta. Haka walidiniha, wasu kuma suna auren mace saboda addininta. To yanzu cikin wa'annan guda huɗu, wacce ce ta yi cancanta da ka aure ta, wacce annabi ya ba da shawara a nema? Yawwa, to shine annabi ya ce fazfar bi zati dini, ka nemi mai addini, taribat yadaka, za ka samu nasara. Ka nemi mai addini, za ka samu nasara. Wa hadhara nabi sallallahu alaihi wasallam min al-jamilati fil manbati su'i. Akwai wani hadisi wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoratarwa daga auren mace wadda take mai kyawo amma a gurɓataccen gida. Ga ta yarinya ta kai yarinya wadda ta cancanci a aure ta, amma kuma gidansu ba gidan mutanen kirki ba ne ba. Kamar yadda na ba da labari ɗazu, babanta ɗan dauda ne, cikin gida da zane yake yawo, amma kuma yarinyar shi yarinyar ƙwarai ce. Yaya? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa khadra ad-damani, ka shedunku da khadra ad-damani. Sai sahabbai suka ce ya manzo Allah, menene khadra ad-damani? Qala, sai manzo Allah ya ce abin da ake da khadra ad-damani, ya ce al-mar'atu al-hasana fil manbati su'i, yarinya war take mai kyawu amma gidan banza. Ka Allah ka shirya mu. Babu gadon da za ka bar ma 'ya'yanka kamar a ce gidanka gidan mutanen kirki ne. Wallahi. Kuma wallahi mata kuke da kaso 80 cikin 100 wajen gyaruwar gida. Wallahi. Imran, sura sukutum Allah ya hidda a cikin Alƙur'ani, suratu Alu Imran. Haka ne. Lokacin da aka yi ɗiyar shi Maryam, warta haihi Annabi Isa alaihi salam, yana duniya ko ba duniya? Bai duniya. Amma matar shi ta zama mutum ne kirki bayan ya mutu ma, har ta ja mishi Allah ya sura sukutum mai sunan Alu Imran a cikin Alƙur'ani mai girma. Har Allah yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Lalle Allah ya zaɓi annabi Adam da annabi Nuhu. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim alaihi salam. Shi dai Imran ɗin nan bai kai daraja annabi Nuhu, bai kai daraja annabi Ibrahim alaihi salam ba. Amma sai da Allah ya ce wa ala Ibrahim, sai ce kuma wa ala Imrana alal alamin, akan mutanen zamaninsu Allah ya zaɓe su. Wa ya ja mishi? Gaba za ka ganin wanda ya ja mishi. Iz qalat imra'atu Imran, lokacin da matan Imran ta ce, ita ce ta aika ta abin kirki, abin da ke nuna cewa idan ta haihi ɗa zai kasance mai yin hidima ga ɗakin Allah.
Lokacin da aka yi ita Maryam ɗin, miƙa ta aka yi ga Zakariya ya riƙe ta, saboda ubanta bai duniya. Kinan in 'yan gidanka sukan ce mutanen kirki, ka aza su bisa kan hanya ta ƙwarai, bayan mutuwa kama suna ja maka alheri. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yake ce mu yi hankali da ɗauko ɗiya daga cikin gida wanda yake ba na ƙwarai ba, gurɓataccen gida. Amma wanga hadisin hadisi ne wanda yake mai rauni, amma akwai wani gaba ingantacce wanda ke da kama da shi, shi yana da inganci. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala ukhbirukum bi khairi ma yuknazu? Shin bazan ba ku labari ba game da mahi alherin abin da zaka ɓoyewa a cikin mangazaka? Babban abin da zaka ɓoyewa, yadda ka san dai ana ɓoye aya ko gushiya a cikin wani ɗaki ake kai sa aje ko, to ita ma mace ya aje ta ake yi cikin gida. To mahi alherin abin da zaka ɓoyewa menene? Manzo Allah ya ce: "Almar'atu salihah", mace ta ƙwarai, macen kirki. Yanzu kun ga ai mun ba da misalin mata Imran ko, macen ƙwarai ce, bayan mutuwar shi ma ta ja mishi alheri. Kai ƙarshe ma shi ba cikin mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, bai cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma cikin Qur'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai sunan shi. Yadda ke da suratu Nuh, yadda ke da suratu Hud, yadda ke da suratu Yusuf, suratu Ibrahim, sai da aka yi suratu Ali Imran. Ba za a cewa shi ba kai tsaye, ba a ce suratu Imran ba, a Ali Imran dan matar shi ta shiga ciki. Kai ɗiyar tashi ma da aka haifa bayan baya duniya, sai da aka mata sura cikin Alƙur'ani mai girma, suratu Maryam. Akwai abin da kai ga wannan? Wa ya ja mishi? Matar shi. To shi yasa mu yi haƙuri da dukkan wani abin da za mu samu na duniya na ɗan lokaci kaɗan, mu kasance mutanen kirki a cikin gidajenmu. Nutafikum fa inna al'irqa dassas. Ku nema ma 'ya'yanku mata mazaje na ƙwarai, sannan kuma su ma uwaye maza su nema ma 'ya'yansu maza uwaye mata waɗanda suke na ƙwarai. Me yasa? Fa innal irqa dassas, saboda gado ba ƙarya ba ne. Gado yana tasiri. Kun gane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nihi? Idan cikin zuri'a waccan aka samu akwai wani makaɗi, to cikin 'ya'yanka ana iya samun makaɗin nan. Kana malami amma ɗanka ganga ke burge shi, ya ɗauko ganga na buga, ayi ayi da shi ya ƙiya. Ƙarshe sai dai ka yi haƙuri da shi haka. Haka idan cikin zuri'arsu akwai wata rashin lafiya wadda suke gadanta, to kai ma cikin zuri'a kana iya samun haka nan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nihi nan wurin. Gado yana tasiri. Shi yasa yanzu idan za a auren aka ce a ta yi gwaje-gwaje, sai mutane su ɗora ganin cewa ba a yarda da su ba ne ba. Ba rashin yarda ba ne ba. Akwai compatibility tsakanin jininka da jinin matar. Akwai wanda har abada bai haihuwa da wannan macen, saboda jininsu ba daidai yake ba. Ka gani kenan tun da wuri a sani. To amma soyayya in ta rihe mutane idanu ba su ganin wannan. Mala ya ce wa hadha min huquqil waladi ala walid, wannan haƙƙi ne na ɗa akan mahaihin shi, mahaihi uba ya saman mishi uwa wadda take da ƙwarai. Wani mutum ya taɓa zuwa wajen Annabi, wajen Umar bin Al-Khattab, ya kawo mashi kuka na cewa ɗan shi ya rena shi. Wallahi wannan ɗan nashi ya rena mashi wayo, ya rena mashi hankali, bai sauraron shi kuka. Fa ahdara Umaru alwalada, Umar yasa aka kawo mishi ɗan. Wa annabahu ala huquqi abihi, ya zargi ɗan akan cutar da baban shi da yake, ya ta mishi wa'azi, ya ta zargin shi. Wa nisyanihi li huquqihi alaihi, da irin yadda ya manta da haƙƙin baban shi da ke akan shi. Sai da Umar bin Khattab ya gama wa'azin shi ga wannan yaron, fa qala walad, sai wannan yaro ya ce: ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, alaysa lil waladi huququn ala abihi? Shin ɗa shi ma bai da haƙƙi akan baban shi? Ni ma ina da tambaya. Qala Umar, sai Umar ya ce radiyallahu anhu, sai ya ce: bala, eh. Qala, sai yaron ya ce: to fa ma hiya ya amirul?
Ya zaɓan mishi uwa ta ƙwarai kayan a yi shi. Wa yuhsina ismahu, ya kyautata sunan shi kenan, ya mishi suna wanda yake mai kyau. Wa yu'allimuhu alkitaba, ya koyar da shi alqur'ani. Qala wannan, sai wannan yaro ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalika. Wallahi wanga baban nawa da kake gani bai ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda uku da ka gaya mana bayan su. Tsaku ji abin da yi. Yace istawladani min amatin zinjiyatin kanat limajusiyyin. Yace ni dai da farko dai da ya tashi neman uwata ta hiyaye wajen wani mutum mai bautar wuta, mai bautar wuta ya samu baiwar shi ya ɗauko, to ita ce uwata, kuma baƙa ce a cikin yankin Laraba ne kenan, zinjiya baƙa ce kenan, irin mutanenmu ne na nan wurin. Aka ɗauke ta a matsayin baiwa aka kai ta can wurin. Kuma sannan da ta can ɗin kuma sai ta ta gidan wani mai bauta wata ba musulmi ba. To a can gidan ya ta ya ɗauko ta, ita ce uwata. Kaga dole Laraba su gaya mashi magana ko kuwa dole ba? Ɗan bakan mace za su ɗora ce mashi, ko a ɗora ce mashi ɗan baki, ko kuma wani abu mai kama da haka. Kaga cikin yare ya ɗaga hannu, duka yankin duka Laraba ne, amma ya mushi wannan aikin. To ba nan kaɗai bai tsaya bai ce wa qad sammani ju'lan, ya ce suna kuma da kace a zaɓi suna mai kyau, ni buzuzu ya samu ni, shine ju'lan. Kadiba wai ka ce ma ɗanka buzuzu, shine alkhunfusa. Ya ce wa lam yu'allimni min alkitabi harfan wahidan, kuma da kace yana daga cikin haƙƙi a koyar da yaro alqur'ani, ni wallahi ko harafi guda bai koya min daga cikin alqur'ani ba. Faltafata amirul mu'minin Umar ila rajul, nan ne amirul mu'minin Umar ya waiwaya ya kalli wannan mutum da ya kawo ƙara. Wa qala lahu, yace mishi, ji'ta ilayya tashku uquqa waladika, kai ka zo wajena kana mun kukan ɗanka ba ɗan ƙwarai bane ba. Wa qad aqaqtahu qabla an ya'iqqaka, alhali kai ka fara cutar da shi kafin ya cutar da kai. Wa asa'ta ilayhi qabla an yusi'a ilayka, kuma ka cutar da shi kahin shi ya cutar da kai, ka muna na mishi kahin ya muna na maka. To saboda haka mu ɗora ƙoƙarin kyautata ma 'ya'yanmu kahin mu nemi su su kyautata mu. Abul Aswad Addu'ali yana ce ma 'ya'yan shi, wata rana ya taɓa tara 'ya'yan shi ya ce musu, qad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Haƙiƙa ni na kyautata muku tun kuna 'ya'ya ƙanana, kuma na kyautata muku kuna mayya, sannan kuma na kyautata muku kahin ma in haihe ku. Ah, qalu, sai yaran suka ce, wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulada? To baba, ya aka kyautata mu kahin a haihe mu? Qala, sai ce musu, ikhtartu lakum min al ummahat man la tusabbuna biha, na zaɓan muku uwa wadda ba za a taɓa zagin ku da ita ba, ba ta yi abin da za a zagin ku a kanta ba. Babu abin da ke da tsanani wannan duniya kamar mahaihinka ya aikata wani abin da za a ɗora maida maka magana da shi cikin mutane. Wallahi shi yasa mu tsare kanmu muna matasa. So da yawa yara lokacin da suke tasawa, wannan lokacin ne suke aikata abubuwan da za a gaya musu magana. Yau kana matashi, ka san abin da kake. Wallahi bayan shekara 20 za ka koma uba, yaranka waɗanda suka taso a ɗora gaya musu magana a ce nan ubansu ma kaza yake, ko kuma nan uwarsa kaza take. To shine Abul Aswad Addu'a yake cewa na zaɓan muku uwa wadda ba za a taɓa zagin ku ba dalilin ta ba. To ina ganin ya kamata mu tsaya ko? Ina ganin ya kamata mu tsaya. Ai lokacin sallah ya ko? To 40 minutes muka yi. To ina ga haka ai yayi. In Allah ya sa kuma muka sake dawowa sai mu zo mu ci gaba. Abinda muka karanta daidai Allah ya mu lada shi. Kuskuren da muka yi Allah ya yi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin sallah yayi.
Lokaci ya tafi wa.
A ilahi lau in dai kuna.